Inda rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ta yi ƙarin haske kan jami'an ta biyu da ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe a wani shingen binciken zirga-zirgar ababen hawa. Rundunar 'yan sandan ta ce 'yan bindigar sun yi shigar mata ne sanye da hijabi. Suka buɗe wa jami'an 'yan sandan wuta akan hanyar Jibiya, kuma waɗanda aka kashe sun kai matakin makaman sufeto. ASP Abubakar Sadiq Aliyu shine kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Katsina, kuma ya yi wa Awwal Ahmad Janyau ƙarin bayani.
Wasu ɓata garin 'yan ta'adda sun zo ne sanye da hijabi a siga kamar ta mata, a inda suka buɗe wa jami'an namu da ke wannan guri wuta, a inda sanadiyar wannan hari da suka kai wannan guri ya sanadiyar mutuwan jami'an mu guda biyu.
Ka ce da hijabi, kamar shingen bincike ne ko kuwa a ofishin 'yan sanda ne?
Shinge ne na bincike inda ke gudanar da bincike a sassan.
A ina ne kuma yaushe al'amarin ya faru?
Abin ya faru ne a ranar 25 ga wannan wata na Janairu shekara ta 2024 da muke ciki, da misalin ƙarfe 5:20 na yamma a wani ƙauye da ake ce ma Kwari da ke ƙaramar hukumar Jibiya. A halin yanzu rundunar tana kan bincike kuma ƙoƙarin ganin an kamo wayanda suke da hannu a cikin wannan aika-aika na kashe jami'anmu guda biyu. A halin yanzu mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tura da dakarun shi zuwa wannan guri domin gudanar da cikakken bincike da kuma kamo wayanda ke da hannu a cikin wannan aikin da kuma daƙile afkuwar wannan lamari nan gaba.
Kamar su waɗannan jami'ai manyan jami'ai ne ko dai ƙanana haka?
Jami'ai ne wanda sun kai mataki na inspector na 'yan sanda.
To, kenan wannan wani sabon salo ne za a ce, kuma wani matakai yanzu za ku ɗauka?
Ka san sha'ani na su marasa gaskiya wanda a yaushe ƙoƙari suke yi na su sabanta hanyoyin da za su bi don ganin sun cimma nasara yayin aikata aikansu. Wannan yana ɗaya daga cikin salon da suka bullo da shi yanzu, kuma a halin yanzu rundunar ta tashi tsaye domin ganin ta daƙile wannan sabon salo da suka fito da shi, kuma kauda aika-aikansu da sauran laifuffuka da ke afkuwa a cikin wannan jiha tamu.
ASP Abubakar Sadiq Aliyu kenan, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina.